Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Waye Macuci, Suhaib ko Suhail, kashi na 28, wanda marubuciya Saida Musa Dauda ta rubuta. Da fata Allah ya ƙara mata basira, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Zarar firgitattun idanuwanta ta yi tana nuno shi da hannu ba tare da ya amsa mata ba, ya tsuguna a gabanta ya riƙo hannunta, hawaye na gangarowa a saman fuskar shi. Cikin murya mai kama da tarkoka ya ce, "Gani na tsuguna a gaban ki, ki ɗau dukkan hukuncin da ya dace da ni, amma please kar ki guje ni Aisha, wallahi ba da son raina ba ne, tsautsayi ne." Kallonta ta yi lokaci guda, ƙaunar shi da baƙin abin da ya aikata mata ya darar mata a zuciya, kuka ya kusa ƙwace mata, amma sai ta dake ta dube shi. Tana jin zafin zuciyanta ta ce, "Kana tunanin zan yarda da kai ne Suhail, ko har yanzu baka gama biyan buƙatar ka a kaina ba ne ka dawo gare ni? Na san ni ce silar zuban hawayenki, amma ki sassauta wa zuciyata. Na samu sa'ida, raɗaɗin azabar ƙaunarki cikin zuciyata yake. Ban taɓa aikata zina ba, abin da kika ga ya faru tsakanina da ke ƙaddara ne, wallahi ba a cikin hayyacina na ɗanɗama zumarki ba. Wallahi hulɗa da ɓata garin abokai ne," ya faɗa lokaci guda yana binta da kallon ido cikin ido. "Me yasa kake furta magana da hankali ba zai iya ɗauka ba? Ko za ka iya tunano lokacin da aman muryata ke duka dodon kunnenka ina magiya ina baka haƙurin ka ƙyale ni? Me yasa a lokacin baka saurare ni ba, sannan kuma baka tausayawa halin da nake ciki ba? Ka gama sai da ka gama yin abin da za ka yi, ka bar ni a yashi a wajen, babu ko ɗigon imani a zuciyarka, balle ka yi tunanin taimaka mini." Tsayawa da maganar ta ta yi a sakamakon hawayen da suka gangaro mata a fuska, sai da ta sa hannu ta share hawayen kana ta ce, "Ban san me yasa zuciyata take buga a kanka ba, ban san me yasa har yanzu zuciyata take ƙaunar ka ba, kuma na kasa cire son ka a zuciyata." Jim ta yi ta tsaya na ɗan wani lokaci kafin ta buɗe baki, sannan a hankali ta ɗora da cewa, "Ina son ka Suhail, ina son ka, I love you." Ta faɗa da ƙarfi. Da sauri ya ɗago fuska yana kallonta da mugun mamaki, a zaton shi ko mafarkin da ya saba yi ne akan cewa ta yafe mashi ne. Ba tare da ya yarda maganar da ya fito daga bakinta ba ya ce, "Me yasa kunnuwa na suke yaudara ta da cewa kin amince? Na sani zuciyarki ba za ta amince da ni yanzu ba." Maimakon ta ba shi amsa sai ta jingina jikinta da matakalar benen. Ta haɗe hannayenta tana kallon yadda hawaye ke bin fuskar shi. Murmushi ta mishi tare da kai hannu ta share hawayen ba tare da ta daina murmushin ba. Shi kan mutuwar tsaye yana mamakin al'amarin dan ya kasa yarda, lokaci guda yana jinjina al'amarin cikin zuciyar shi. Cikin sanyin murya ta dube shi, kuma har yanzu fuskarta na bayyana alamar murmushi, ta ce, "Yayana, a da na kira ka da macuci, amma ni kaina na san cewa kai masoyi ne, ta wani ɓangaren kuma zan iya kiran ka da jarumi. Ƙwarai kuwa, dole na furta hakan, ka cancanci na kira ka da suna jarumi saboda kai ka nuna min ƙauna tsantsa, baka ƙyamace ni ba a matsayin makauniyata. Baka nuna min ƙyama lokacin da nake ɗauke da cikinka a jikina ba tare da sanin cewa kai ne kai min cikin ba, sannan kuma baka guje ni a lokacin da aka watsa hotona a idon duniya a matsayin karuwa ba. Wannan dalilin ne kaɗai suka wanke min tsanarka a zuciyata, sannan suka canja min ra'ayi a kanka. Na yafe maka, ka cancanci yafiyata saboda abubuwan da ka min a rayuwa, ba ma wannan kaɗai ba, ko don su mamma." Murmushin farin ciki ya ƙwace ma Suhail, ji yake kamar an tsunduma shi a aljanna saboda tsabar farin ciki. Mangale baki ya yi ta.
Ya tsaya sororo yana kallon Aisha don baki ɗaya ya rasa kalmar da zai yi amfani da ita wajen nuna mata godiya. Lura da hakan da ta yi ta kashe mishi ido ɗaya ta ce mai hai wannan kallon fa ya yi yawa, ya fara wuce gona da iri, ka bari sai ka biya sadaki tukunna sai ka ci gaba da min irin shi. Saurin lamshe idon shi ya yi a zuciyan shi yana hamdala ma Allah Maɗaukakin sarki, a fili kuma cewa ya gaskiya ba ni da wasu kalma da zan yi amfani da shi wajen godiya ga Allah. Na gode sosai baby, ina jiran ranar ta zo da za ki zama tawa. Zan nuna miki ƙauna tsantsa kuma na miki alƙawarin baki ba ɓacin rai. Zan jiyar da ke daɗin da baki taɓa ji ba baby. Kunyar kalaman shi ne ya kama ta da sauri ta toshe kunnuwanta ta saka gudu yana binta a baya yana cewa baby bar ni na biya bashin kalaman da na jima ban furta miki su ba don Allah. Zai kamo ta kenan cikin rashin sa'a ta shige ɗaki tare da mai da ƙofa ta rufe ta salak ta jingina a jikin ƙofa tana mai da numfashi. Bugun ƙofar yawi yana mata magiya ta buɗe amma sai ta ƙi. Murya ƙasa-ƙasa cikin soyayya ta ce baby na ka kwantar da hankalinka, zuciyata da gangar jikina mallakinka ne, na jima ina maka tanadi na musamman, fata na Allah ya nuna min ranar da ni Aisha zan zama mallakinka. Maganar na shiga dodon kunnen shi ya ji wani irin sanyin daɗi na ratsa shi. Shafo sumar kan shi lokaci guda ya hau kiran sunanta amma ina tuni ta shigewarta cikin ɗaki. Gano hakan da ya ne ya sa shi jan jiki da ƙyar yana ɗaga ƙafafuwan shi a kasalance ya bar ɓangarenta ya ɗauko ya sako ƙasa ya shige falo. Cikin sa'a kuwa bai tarar da kowa a falon ba don su mom an shige ɗaya ɗakin tarbar mai gida. Ɓangaren City kuwa bayan maths teacher ya fita daga class ɗin chamber ɗinsu suka nufa a zaton su ko za su tarar da Aisha a wajen. Isowar su ke da wuya suka tarar da wajen wayan babu kowa da yake close hour ne daga maths teacher an tashi babu wani class ɗin da suke da shi ne yasa suka yi tunanin ko ta koma gida ne. Da wannan tunani ne yasa suka sallami juna ita da Hibba. Yayin T ya zo ya ɗauke ta, Hibba kuwa direban ta ya ɗauko ta suka koma gida. Tun a mota T take damun yayan nata da zancen ƙawayen nata tare da bashi labarin sharrin da suka yi mata wai tana ɓoye musu shi, shi kuwa yana jin haka ya murmushi haka kawai ya tsinci kanshi da son labarin yaran musamman wacce aka kira da Aisha. Suna isowa gida kamar ƙaramar yarinya T ta fito da gudu ta shige gida yayan nata na binta a baya. Suna isa suka tarar da farin ɗinsu hugging ɗinsu suka yi gaba ɗaya tare da zama a gefen dad ɗinta ta ɗora kanta a saman kafaɗar shi tana mai da numfashi. Dad ɗinta ya dube ta cike da so da ƙauna ya ce yarana yaushe za ki girma ne, ki daina guje-guje yarinyar nan. Ya kamata fa ki san kin girma kin kuma kai maki aure. Rigima ta sakar mishi cike da kunya ta turbine fuska tana kallon yayan nata da ta jima tana dakon san shi a zuciyarta. Ta ce ya Abdallah ka ga dad ko nawa nake da zai min maganar aure, duka-duka fa shekaru na 19. Kallonta yana mamakin ta wai a ce mace kamar Hibba tana danganta kanta da yarinyar da ta ji yarinyar gata ta haɗu ga komai tabarkalla masha Allah. Murmushi ya mata ya ce gaskiya da yake faɗa miki ya kamata ki san kin girma, gudu da tsalle ba naki ba ne. Maraice fuska ta yi tare da barin jikin dad ta nufi wajen mom ɗin tana buga ƙafa da ƙasa da tsigar shagwaba tana faɗa jikinta lokaci guda kuma tana shagwaɓe fuska kamar za ta yi kuka ta ce mom kin gansu ko? Haɗe mun fuska suka yi gaba ɗaya su biyun, dama can ba sona suke ba, ke kaɗai ce kike sona.
Mom, babu ruwa ne? Ni fa zan sha. Dariya sai Abdallah suka yi mata, hakan ya tunzura ta ta hau kukan shagwaɓa tare da shigewa jikin mom ɗin tana kuka ƙasa ƙasa. Ganin haka yayan nata ya taso ya rage tsawo a gabanta tare da riƙe kunnuwan shi biyu ya ce, "Ki haƙuri ƙanwata, wasa fa nake miki, babu mai raba ki da gidan nan har sai kin fi haka girma." Kan ya gama rufe baki ta taso ta tsalle tana murna har da yi ma da gwalo, wai yayan nata na santa. Dariya suka yi su duka, kana mom ɗin ta taso ta shige kicin ta fito da kulolin abinci a hannunta ta dire bisa tebul, kana ta koma wajen su ta shaida musu cewa lunch is ready. Dad da mom ne suka fara hallara a dining, su kuwa ɗakunan su suka nufa suka fada bathroom suka yi wanka, sai da suka gama shiryawa kana suka fito suka fice suka yi joining ɗin su mom a dining. Cin abincinsu suke hankali kwance, suna yi suna hira a tsakaninsu har suka gama, kowa ya shige wanshi a ɗaki. Da daddare kuwa Tina hango da yayan nata a falo suna hira. Cikin hirarsu ne na jiya Abdullah ya ce, "Ti kenan, daga ganin mutane ba ku wani daɗe da su ba sai ki saki jiki da su har kina ba su labari na, ko ba kya tunanin ko irin matan nan ne marasa kamun kai?" Kallon shi ta ce, "Yayana kenan, mai zai sa na yi abota da marasa kamun kai? Allah dukansu suna da daɗin zama. Ka san sai hali ya zo ɗaya ake abota, yanda ka san tagwaye haka muke a makaranta, kuma ina jin daɗin zama da su, musamman Aisha da yarinyar akwai hankali sosai. Wai wace ce Aisha ɗin nan ne da kika bi kika dami mutane da maganar ta? Komai ke ce Ash." To komai Ash, ya faɗa a taƙaice tare da tsira mata ido yana jifanta da kallo. "Ai yayana, ba sai ka tambaya Ash ba, domin gobe insha Allah za ka ga Ash ɗin nan kuma da kuma Hibba. Dan tare nake ba su labarinka, ka san me?" Ta jefo mishi tambaya. "A'a, sai kin faɗa." "Ɗazu da nake baka labarin su, su ma cewa suka yi ina ɓoye musu yayan nawa, shi yasa nake so gobe na yi musu surprise su ganka ka gansu." Hmm, ya ce mata tare da miƙewa, ya mata sai da safe shige ɗakin shi ya bar ta a falo. Haka kawai ya ji baya son yawan magana tunda suka fara zancen Aisha. Bin bayan shi ta da kallo sai da ta ga ya ɓace ba ta gani. Kana ta ɗauki idonta a kan shi ta yi murmushi lokaci guda ta miƙe tsaye ta yi miƙa tare da buga hamma, kana ta yi shigewanta ɗaki ta kwanta rubda ciki a kan gado tana tunanin yayan nata. Juyi kaɗan idan ta yi sai ta rungumo filo tana sakin murmushi lokaci guda. Ɓangaren ya Abdallah kuwa yana isa ɗaki zagaye ɗakin yawi, ya je ya dawo ya je ya dawo, haka yake ta yi yana tunanin Ash sosai, tunanin ta yi mishi yawa a rai ya hana shi sakat. Daren ranar yana ta juya sunan Aisha ne da yake mishi yawo a cikin zuciyar shi. Safiyar Asuba ya yi daidai da ranar da Granny ta yi Suhaib alkawari cewa za ta zo har gidan ta sami su mom akan maganar da suka yi. Cikin ikon Allah kuwa sai gashi ta cika alkawari. Tana shigowa tun daga bakin ƙofa ta kwaɗa sallama. Su mom da tun daga ɗaki suka jiyo muryar ta a falo suka firfito suna ganin ta cikin haɗin baki suka ce, "Sannu Umma." Kallo ta bi su da shi ta taɓa baki ta ce, "Ku riƙe gaisuwar ta ku, bana buƙata." "Subhanallah, me yayi zafi Umma?" Dad ya faɗa tare da mai da kanshi ƙasa. A masifance Granny ta ce, "Haba Alhaji, fi sabilillah kun kyauta kenan. A ce har yanzu ba ku sauko daga fushin da kuke da yaron nan ba. Ko gaisuwa ya yi muku ba ku amsawa. Haba, so kuke sai ya mutu kana ku huta?" Ta kare maganar tare da zaro mayafin jikinta ta wurgo kan tirisita, kana ta nemi waje ta zauna. "Shi Suhaib ɗin ne ya faɗa miki cewa ba ma kula shi, cewar mom kenan. Kin ci gidanku Maryam." Granny ta faɗa tare da riƙe ƙugu, kana ta ɗora da cewa, "Nisa ki ce za ki tsare ni da tambaya, yau sai ya faɗa min abin da ke tafiya a gidan nan.
Bayan na san komai. Masifa sosai Granny ta yi musu ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, su Mom kuwa ba sai ba ta baki suke yi, sai da ta musu ta tas kafin ta aika Maryam ta kirawo mata yaran. Mom ba ta ɗau lokaci ba ta shiga ɓarin wajen, sai ga ta ta shigo da su Suhaib biye da ita a baya, kana ta shige ɗakin. Aisha ta yi kiranta, ita ma ta fito ta zauna. Sai da suka gama lara kana Granny ta bi su da kallo ɗaya bayan ɗaya, sannan ta mai da fuskar ta kan Alhaji ta ce, "Alhaji." Ya ce, "Na'am Umma." "Wannan karan alfarma nake nema a wajen ku. Na san ba ku san da cewa Suhaib ya kamu da ƙaunar Aisha ba, so nake a ɗaura musu aure, idan ba haka ba kuma muna dab da yin rashi a gidan nan." A razane su Mom suka ɗago kai suna kallon Granny, can kuma suka mai da fuskar su kan Suhaib. Da sauri ya durƙusar da kanshi ƙasa kamar munafiki, zuciyan shi cike da tsoron abin da zai biyo baya. But yanda yake jin kanshi tuntuni ya shirya ya fuskanci duk irin wani ƙalubale matuƙar akan Aisha ne. Suhail kam gumi ne ya dinga ɗiga a kan shi, kankace wani abu sai ga shi zufa ya wanke mishi jiki tas saboda tsabar tashin hankalin da yake ciki. Ɓangaren Aisha kuwa kallon fuskar kana kallon fuskar ta kango tashin hankali. Nan Suhail ya haɗiye yawo mai ɗaci yana magana cikin sarƙewa murya ya ce, "Haba Granny, ya sake min haka, ya sake min haka, bayan kowa ya san Aisha tawa ce, da ni tafi dacewa? Dan Allah kar ku raba ni da Aisha, wallahi muna matuƙar ƙaunar junanmu. Mom, dan Allah tawa ce ba. Ita tawa ce, idan kuka yi hakan ba kuma na adalci ba don mun sasanta kanmu." Yi min shiru Dad ya daka mishi tsawa a sale ya ce, "Duk irin cutar da ka mata shine kake cewa ka dace da ita? Ka sani Suhaib shi zai auri Aisha ba kai ba, saboda duk tsanar da ya nuna mata bai kai abin da kai mata ba, sakarai kawai." Suhaib kuwa daɗi ne ya lulluɓe shi saboda bai taɓa tunanin su Dad za su yi saurin amincewa da buƙatar shi ba. "No Dad, hukuncin da kuka ɗauka ya yi sauri da yawa. Suhail ba macuci ba ne." Suka jiyo murya daga waje tana tunkaro falon, su duka suka juyo suna kallon bakin ƙofar ɗakin. Sadiq ne ya shigo falon ba tare da ya zauna ba, ya nufi gaban Dad ya tsaya tare da cewa, "Eh Dad, na san na jefa zukatanku cikin mamaki, amma da farko zan so na faɗa muku kaɗan daga cikin abubuwan da suke faruwa." Cike da takaici Dad ya daga mishi hannu ya ce, "Dakata Sadiq, me za ka faɗa da zai gamsar da mu bayan abin da kunnuwanmu suka jiye mana?" "Yes Dad, ni kuwa nake da hujja mai ƙarfi, na san idan na faɗa muku za ku yarda da ni." Zama ya yi kusa da Suhaib ya naɗe ƙafafuwan shi ya ba mu su Dad labarin duk abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe har ya gama. Ba ƙaramin mamaki suka yi ba da jin irin abubuwan da suka fito daga bakin Sadiq. Granny da bata san kwanan zancen ba sai zuwa yanzu ta doka salati tana tafa hannu, kana ta buga uban tagumi kamar ruwa ya cinye ta, don ita kaɗai ta san irin abin da yake bugunta a zuci. Tun farkon fari labarin har aka ƙare Mom take ta aikin kuka saboda tausayin Aisha da ta ji. Babban abin da ya tsaya mata a rai shine yadda har Suhail ya mata fyaɗe. Allah ne kaɗai ya san irin wahalar da ta sha a hannun shi, bugu da ƙari kuma Aisha nakashashiya ce a lokacin, yaya za ta ji kuma ba mai taimakonta? Sadiq na gama rufe baki Suhaib ya ce, "Please Dad, kar ku yarda da abin da ya ce. Wannan wasan kwaikwayo an yi shi ne don a rusa haɗin aure na da Aisha." Kallon Aisha ya ce, "Shin zuciyarki za ta iya amincewa da ƙanina kuma macuci?" Ya girgiza lokaci guda da ya ɗora da cewa, "No, Suhail bai san darajar darajarki ba, tunda yake ta miki haddi, bai tausaya ma irin halin da yake ciki ba a matsayinki na nakashashiya, sannan kuma bai tausaya ma halin da za ki shiga a sanadiyar shi ba, sai daga baya yake nuna miki shi mutum ne, ya zo miki da wata fuskar daban. Hawaye ne yake gangarowa a fuskar Aisha, ta sa hannu ɗaya ta share, ta wurgo ma Suhaib rarar tsana, ta miƙe tsaye ta ce, "Waye macuci, Suhaib ko Suhail?" Su duka suka bi ta da kallo, ta saki murmushin takaici, wani irin raɗaɗi take ji a zuciyarta tamkar an sa mata dafi. Sadiq ya saurin karɓe zancen ya ce, "Suhail shine cikakken masoyi. Suhail shine cikakken masoyi wanda ya san martabarki da kimarki, dare da rana yake zubar da hawayen nadama akan abin da ya faru a tsakaninku. Kin san dare nawa ya ɓata yana kwanci a sanadiyarki? Da ko ku kun san cewa duk kuncin rayuwa da Suhail ya shiga a sanadiyar Aisha ne, ta yaya kuke tunanin? Ya daɗe yana da kwanki a zuciyarki, ya ganki ya nemi afuwarki." Tabbas maganar ka gaskiya ne Sadiq, babu namijin da ya fi dacewa ya auri Aisha kamar Suhail. Abin da ya faru tsakanin su sharrin aboki ne. Shi yasa ake cewa a guji mugun aboki don wata rana zai iya ɓata maka rayuwarka. Kenan da tun farko Suhail ya baya alaƙa da abokin nashi da hakan bata faru ba. Na biyu kuma ƙaryar da kuka shirga mana, kuka je sabis a dangi ba tare da kun sanar da mu, kun ga ko a nan haƙƙinmu ma ba zai bar ku ba, shi yasa Allah ya kama ku. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalamu, kwana lafiya.